Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa. Za ku ga na tura wani hoto na rubutu kaɗan haka. Eh, don Allah a dan sa ido, a sa ido sosai saboda rubutun bai dan fita sosai ba. Eh, to gaskiya wannan fa wani wato dafa'i ne mai ƙarfin gaske wanda nake son so kuma 'yan uwana su amfana. To, yanda ake aiwatar da wannan sirri shine ana je ne a je a nemo leda kama mutum yanda ake saye shuga haka. Idan ka sayi shuga za ka gan ko gishiri haka, ka fidda abin da za ka fidda shi. Kana tafiyan ka dai za ka gan wasu leda kawai a ɗaure kamar yadda ake yi amfani da shi a ijiye shi, amma kawai yana ɗaure ne abunsu. To irin wannan leda ake nemo, za ka nemo su ne da har guda 77. Eh, guda 77. To in ka samo wannan leda, to wannan aya wanda na sauko muku nan, to shi za ka rubuta shi. Ana rubuta shi ne, za ka rubuta shi guda 71. Eh, in ka rubuta shi guda 71, sai a wanke. In aka wanke wannan rubutu. Amma shi wannan ruwan da za ka yi wanke rubutun da shi, tabbatar cewa lokacin da ka kwaso wannan leda, to lokacin da ka wanke wannan leda, to za ka wanke shi ne da ruwan rubutu. Eh, ruwan rubutun da aka wanke rubutun da shi ne aka sa, za ka wanke wannan leda da shi, sai kuma ka zuba wannan leda a cikin wannan ruwa. Ya ɗan kwana 2 haka ko minti ma guda ɗaya haka. To in ka gama, to sai ka ɗauki wannan ruwan ka zo da shi ya kusance ka. In ka kusance wannan ruwan, to sai leda ɗaya ɗayan nan kana fidda guda ɗaya, kana kwance wannan leda nan, kana niyya cewa to idan aka, wanda aka maita suka sa shi a gaba har ya zamanto ma aka ce an ɗaure shi ne a wajen mintinsu ko mene mene, to daga yau na kwance wannan mutumin kenan. Kana wannan niyya kana kwance wannan leda, kana wannan niyya kana kwance wannan leda. To haka za ka yi ta yi har shi wannan leda ka kwance su dukkansu, dukkansu guda 77 nan. Haka za ka yi ta yi niyya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ka kwance su duka. To in ka kwance su duka sai ka kwashi wannan leda, to sai ka je ka haƙa rami. In ka je ka haƙo rami, to ledan nan da rubutun nan ka haƙa rami ka zuba su gabaki ɗayansu. In ka zuba su gabaki ɗayansu, to sai ka binne. To in sha Allahu ko wanda aka ce maita ma sun ɗaure su, to tun daga ranan nan wallahi tallahi. To ko wanda ma aka ce an ɗaure shi ne su maita suka ɗaure shi, to in sha Allahu, in sha Allahu da izinin Allah, alfarma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, to daga ranan ya kwance kenan. Eh, wannan sirri da sauƙi wallahi, da sauƙi kuma yana da ƙarfin matuƙar sosai wallahi. 'Yan uwa da abokan arziki, a yi ƙoƙari a jarraba wannan magani. Eh, ƙaramin almajirinku ne Lukman Shuga daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri.